أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya kare mu daga dukkanin sharri. Ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke bayani kullum, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Wanda kuma suke buƙatar maganin da muka haɗa za su kira mu kai tsaye ko su yi mana test. Mu za mu ce wato su kira insha Allah. Akwai abubuwan da suke damun 'yan adam, musamman abin da ya shafi matsala ta wato tari, wato fitinannen tari da mura. Tarin da ya ƙi cinyewa da kuma mura wadda take toshe hanci da maƙoshi, mai fitar da daskararriyar majina da muka sha bayani a kai, musamman a lokacin da ake fuskanta yanzu na hunturu. To ga wani sirri wanda za ku yi amfani da shi domin gyara kanku da ku da 'ya'yanku. Wannan tari mai tsanani wanda bai jin magani, bai warkewa, to ga abubuwa guda uku da za ku haɗa domin amfani da shi. Da mura mai tsanani, da shaƙewar maƙoshi, da shaƙewar hanci, numfashi ya riƙa fita sama-sama. Ku haɗa wannan haɗin domin ku taimaki kanku da kanku. Sannan idan ka ga yayi, kai ma don girman Allah ka taimaka ma wasu. Abubuwa ne za a nema kamar haka. Na farko za a samu ganye, ganyen zaitun. Ganyen zaitun. Ganyen ake so. Idan ka je Islamist chemist ka ce a baka ganyen zaitun, ba garin shi ba, ba ƙwallon shi ba, ba sassaƙen shi ba, ganyen yana nan ana sai da shi. Idan ka zo za ka ɗan ɗibi ganyen daidai gwargwado, sai a samu albasa ƙarama haka, sai a samu tafarnuwa ita ma ƙarama ƙwallo ɗaya, ba sili ɗaya ba, domin in an ɓare tafarnuwa za ku ganta sala-sala. To ƙwallon da kuma na albasa za a haɗa, sai a samu wannan ganyen tafarnuwa a wanke mazubi, a samu ruwa kamar kofi huɗu, kofi huɗu babba sai a zuba. Shi kuma ganyen a zaitun ɗin za a zuba a ebi adadin cokali uku babba. Sai a sa wa'annan albasa ƙarama da ƙwallon tafarnuwa. Sai a tafasa waɗannan kayayyaki a wuta, sai kamar minti 15 suna cin wuta. Za a sauke. Bayan an sauke, za a bar shi ya ɗan huce haka kamar yadda ake shan shayi. Ya huce kamar yadda ake shan shayi. Idan aka ya huce za a samu ƙaramin kofi, rabin babban kofi kenan. Za a sha da safe kafin a karya. Za a sha da rana bayan an ci abinci. Za a sha da daddare idan za a kwanta bacci. Idan yara ne daga misalin shekara 4 ko shekara 4 zuwa shekara 12, za a ba su kwata na kofin, kwata na kwata kofi kenan, wato rabin ƙaramin kofi. Idan yaro ne daga ɗan shekara 4 zuwa ɗan shekara 1, za a ba shi babban cokali na cin abinci da safe, da rana, da yamma. Bi iznillahi rabbi, duk yadda tari da mura da shaƙewar maƙoshi da numfashi, ya yi amfani da wannan zai mana addu'a cikin yardar Allah. Muna fatan kuma idan mun faɗa a riƙa saurara, ana rubutawa, sai a riƙa gwadawa. Idan ka gwada ka samu nasara, abin da aka faɗa maka ya yi, to sai ka sanar da ɗan uwanka mai fama da irin wannan matsalar domin shi ma ya gaggaya ma 'yan uwansa. Wannan shine aikin alkhairin da muke ta magana a kai. Da fatan Allah Subhanahu wa ta'ala zai datar da mu da ayyukan da muke. Muna roƙon 'yan uwa su ci gaba da sa mu addu'a. Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana ƙwarin gwiwa akan wannan aiki da bincike. Allah Ubangiji muke roƙo ya sa mu gama da duniyar lafiya, ya warkar da marasa lafiyar mu. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.